إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Amma ba bayan isar da godiya, yabo da jinjinawa zuwa ga sarki.
Assalamu alaikum.
Sannan yin salati zuwa ga fiyayyen halitta, shine annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina isar da gaisuwa ta musulunci ga al'umma ta musulmai masu sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su samu sauraron mu a waɗansu lokuta na daban, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana kenan ta Laraba, wannan da ya kasance 26 ke ga na wata na Zulka'ada ko Zulka'ida, shekara 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga barin Makka zuwa Madina, wannan da ya daidai da 13 kenan na wata na Mai, shekara 2026. Ga munan a markaz na Ziba, wannan da ke unguwa na Moshi Zongo, birni na Kumasi, gari na Ghana, ba don komi ba domin ci gaba da darussa da muke ɗauka a ƙarƙashin dauranmu na 14 a ƙarƙashin ilimi ko fanni na fiki, hususan ilimi na usulul fiqh insha Allah. Darasi ke ga na biyu, darasi ke ga na uku, rana kuma ta uku insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu gushe ba, muna tare da wannan littafi mai take da Al-Mukhtasar fil Qawaid al-Usuliyya wa Tatbiqatuha na babban malami Dr. Abdullahi bin Saleh min Kabu insha Allah, ɗaya daga cikin gaggan maluma na wannan jama'a mai take da Ummul Qura, wannan da ke gari na Makka insha Allah subhanahu wa ta'ala. A darussa da suka wuce, bayan mun duba mukaddima na malam game da ita wanga littafi, sai muka iya duba menene abin da ake nufi da ma alkawa'id fil lugha, sa'annan fistila insha Allah. Bayan wannan sai muka duba bambanci da ke tsakanin alkawa'id al-usuliyya da alkawa'id al-fiqhiyya. Bayan wannan sai muka dage zuwa ga kawa'idul amr wan nahy, inda malumma suka muna tarifi game da menene amr. Bayan sanin amur, sai malam ya nuna muna siyag na amur.
Wanda siga na amur an kasama shi gida biyu: akwai siga da ya zama sariha, sannan akwai siga da ya zama maza gairu maza sariha insha Allah. A ƙarƙashin ita siga na amur da ya zama sariha, sai malam ya ambaci ababa guda huɗu wanda mun yi bayani a kai. Sannan wanda ba kai sai ba ne, malam ya zo da ababa kuma daidai huɗu da kake iya gane amur da shi insha Allah. To bayan wannan sai malam ya zo da abin da ke da matukan muhimmanci, wanda shine dalala na amur. In ka samu amuru, mai ita amurin take nuni, mai amurin ke amfanarwa insha Allah. To karkashinsa sai malam ya zo muna da ita wa'annan ka'idodi na amur, wanda muka yi bayani nuna cewa al'amur al-mutlaq ko al'amur al-mujarrad anil qara'in yaqtadi al-wujub na farko kenan. Sai malam ya nuna muna cewa duk lokacin da ka samu amur wanda bai da wani karina da ya dage shi daga barin wajibci, to ana aiwatar da amurin nan a bisa wajibci. Amma duk lokacin da ka samu amur ga umarni amma yana da alaka da wani karina da ya dage shi daga barin wajibci, to ana aiwatar da amurin ne ya wafaka da ita karina. Kisa in an samu ga amur amma karinanta na nuna addu'a, to yanzu umarnin ya zama addu'a, wanda mun nuna amur kan iya zama liddu'a, amur kan iya zama litta'ajiz, amur kan iya zama linnadab, amur kan iya zama kuma limaza littahdid, yana ya zama lil irshad da sauran ababa da muka nuna. Shi sa abin da ake nufi ne ka iya gane cewa wanga amur asalin shi in ba karina to wajibi ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wannan sai muka je na gaba, wanda al'amur ya katadi alfawr. Sai muka yi bayani cewa malumma sun yi saɓani. Akwai waɗanda ke ga cewa in an ba da umarni to wannan umarni lil fawr ne. Wayansu malumma na usul na ga ba fawr ba ne. Shi muka ce in aka jamma sabanin su, zance mafi inganci in an ba da umarni ba fawr ba ne, shi dai kana da karina da ya nuna wannan abu fawr ne insha Allah. Na gaba shi muka duba kuma al'amru ya katadi at-takrar. In ka samu umarni, to wannan umarni kan iya nufin cewa ana neman ka ta Nana ta wannan abu. Shi muka kawo saɓani na malumma, ko wanda ke ga littakrar, akwai wanda ke ga ba takrar ba ne. Shi muka nuna zance mafi inganci asali game da umarni ba takrar ba ne, shi dan kana da karina. Shi muka ambaci daga cikin kara'in da zai bar umarni ya zama takrar, na farko shine shart, na biyu muka ambaci sabab, na uku shi muka ambaci sifa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba shi muka je kuma al'amur. In kaga an ba da amur ya kasance shi kuma mai nahyun ne an diddihi, an hana yin kishiyanta. Shi sa an Allah ya ba da umarni to ba lalle ba ne a kuma ce kishiyan nan kar ka yi. Shi sa kai sai in umarni ya zo kishiyan ba a yi, shi dai kana da kuma karina da ya baka daman cewa kishiyan umarni za ka iya ka aiwatar. Amma in ba karina ana dokan asul ne ƙarƙashin mai al'amur maza ya tadi abin da ake buƙata ƙarƙashin shi nahyun an diddihi, ana nufi da karbu da kishiyan insha Allah. Abu na gaba shi muka nuna kuma mai amur, abin da ake nufi da amur shi kuma a ƙarƙashin ita dalala amurun ne bihi, an umurce ka kai shi abin da nassin ya ambaci, wa amrun bima la yatimmu illa bihi. Haka kuma an baka umarnin yin abin da ba da shi ba umarnin nan baya cika shi dai kuma kana da karina da ya nuna cewa kana iya rabuwa da shi abin da ke cika umarni. Amma ba karina an ce ka yi abu, abin da zai cika shi kuma ana neman ka aiwatar. Na ƙarshe da muka duba shine maza al'amru ya qatadi as-sihha. In kaga an ce ka yi abu to kasancewa yana tattare da abu da ya zama mai maslaha, wato akwai mai alheri ƙarƙashin wannan lamari duka baki da ababen da muka ambaci kenan. Na gaba sai muka duba nahi. Shi ma mun duba menene abin da ake nufi da nahi, mun duba ta'arifi na nahi. Bayan wannan shi muka duba siga kuma na nahi, wanda muka nuna siga na nahi shi ma ya kasamu gida biyu: akwai sariha, sa'an nan akwai gairu maza sariha. Ita sarihan sai muka ambaci ƙwaya ne ɗaya, Wanci kenan shine fi'ilul mudari al-muqtarin bi maza? Bila annahiya. Shine in an samu fi'ilul mudari aka hada shi da la da ya zama annahiya, to wanga siga ne na nahi. To na gaba sai muka ambaci siyar da suka zama gairu maza sariha ƙarƙashin nahi insha Allah. Daga cikin shi ka samu lafz da ya nuna mai annahi. Banda wannan kuma mai al-ikhbar bit tahrim, sannan akwai al-ikhbar bi adami maza al-hil, sannan kuma mai Allah madaukakin sarki yayi ta'didul fa'il bi maza bil uquba. Allah ya ta'didin wanda ya aikin nan za a bashi laifi ko za a azabtar da shi. To alamomin da kake iya gane ita nahi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan sai muka je gaba dalala na nahi, kamar yadda muka doki dalalat na ita amur. Na farko shi muka duba me asl fin nahi, asali game da nahi me yake nunawa? At-tahrim. Duk inda kaga an hana ka abu, to asalin shi in dai ba karina, to wannan abu ka san haramun ne ka aiwatar. In ka yi shi to za a baka laifi. Wanda ya bar shi kwaikwayo ga Qur'ani da Sunna sai a bashi lada. Muna ganewa? Amma lokacin da ka samu ga nahi amma yana tare da karina, yanzu me ita nahin ke nunawa? Sai ta yi nuni game da karinan insha Allah. In karinan liddu'a ne, shi zama addu'a. In ya zama littadid ne, sai zama tahdid insha Allah. In ya zama ikraha ne, shi zama makruh insha Allah. Shi sa kullun lura da karinan zai iya bar ka gane nahi ko kuwa amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma muka je na gaba, ita kuma lokacin da aka bayar annahi, ita nahi yaktadi maza alfasad. Duk inda kaga an ce ka bar abu, to lalle akwai barna a cikin ta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan annahi kuma, ita kuma abin da ake nufi da ita har yanzu ƙarƙashin dalala, ita kuma tana nufin cewa amurun, an ba da umarni ne bi maza bi diddihi, an baka umarnin yin kishiyanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi muka duba kuma mai annahu yaktadi alfawr. Wanga maluma sun nuna da an hana ka abu baka jinkirtawa, lil fawr ne. Haka kuma mai annahu yaktadi at-takrar, shi ma ana neman ka kasance ka nana ta rabuwa da shi wannan lamari insha Allah. Shi muka duba annahyu ba'da maza amr yaktadi at-tahrim. In aka hana ka yin abu bayan an baka umarni, to wannan aiki haramun ce insha Allah. To ƙarƙashin nan ne kuma za na dora bayanin da muka yi tambaya cewa me al'amru ba'da al-hadri ma za yaktadi. In aka ba da umarni bayan an ce ka bar abu, ma za ya katani? Shi muka kawo akwali na maluma daidai uku. Akwai wanda suke gani lil ibaha, iba wato mubahun ne. Akwai wanda ke ga wujubu ne. Na ƙarshe kuma me suna ga cewa ya udu ila aslil hukum, yana komawa zuwa ga asalin hukunci. To cikin zartuttukan wanci ne wanda muka tabbatar shine in aka baka umarni bayan an ce ka bar abu, to hukuncin ko umarnin na komawa zuwa ga asalin abin. In asalin abin mubahun ne, to ita umarnin mubahun ne. In asalin abin wajibi ne gabanin a ce ka bari, to abin shi zama wajibi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan ne sai muka je abu na gaba, muka duba amun. Ƙarƙashin amun muka nuna ta'arifi na amun, sannan kuma muka duba ahammu maza siyag na ita amun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan kuma sai muka duba ababa da ya zama dalala na ita amun insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ita ƙarƙashin ahammu na siya ko siga na ita amun, na farko mun nuna cewa akwai mai lafazi na kull da jami. Duk inda kaga kull da jami, to ka san wannan abu amun ne, shi dan kana da karina da ya nuna ba amun ba ne insha Allah. Na biyu shi muka duba al-mu'arraf maza bi al al-istighraqiyya. Na gaba sai muka duba al-mudaf ila ma'arifa. Na gaba al-asma al-mawsula, sannan asma'u shart. Wayan ga ababa duka baki ɗaya suna nuna cewa abu amun ne insha Allah. Shi muka je na gaba an-nakira fi siyakin nafi Awin nahyi aw shart, duka baki ɗaya na nuna abu amun ne tare da misalan su baki ɗaya. Abu na ƙarshe, alfi'lu fi siyakin nafi awin nahyi aw maza ash-shart, wanda duka mun ba da misalai insha Allah, wanda mun duba tatbiqat duka baki ɗaya, sa'annan da manya-manyan ka'idodi da ke karkashi. Ba da batawan lokaci ba, sauran lamurran duka sai a je a duba insha Allah. Dama mun nuna cewa ababen da malam ya zo da shi da misalai, sa'annan da tamarin ko tamrinatin da ke karkashi, dukan mu baki da sai mu je mu kasance mun aiwatar da su, alabashin mu samu kyakkyawan fahimtar littafi. Ita kuma wanga karatu da muka yi, kamar yadda na faɗi, buɗe fage ne da zai kai mu zuwa ga ilimin fikihi na gaba, wanda shine ilmul qada. Amma da muka ga cewa mun jinkirta ko mun dan juma da aiwatar da daura, sai muka ga mu buɗe dauran gada ilimi na usulul fiqh, wanda za mu yi shi a gaggawa, sai mu ga daura na gaba mu soma da ilmul qada, yanda ake alkalanci, waye dace zama alkali, yaushe ake alkalanci, wani yanayi zaka zauna kan lamarin an zo maka da shi. Wayan gani abin da za mu duba gaba in Allah ya so ya yarda. Shi sa kai sai da mu tashi inda muka kwanta jiya, wanda za mu je ka'ida na gaba, al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab insha Allah, inda za mu tashi kenan. Sauran ababen da ba mu aiwatar ba na tatbiqat sai a je a aiwatar, ganin cewa ba mu da lokaci, ganin cewa in Allah ya so ya yarda la'alla gobe sai mu kulle karatu. To dole mu kasance mun yi gaggawa, mun iya mun cimma mafi yawa na ita littafin insha Allah. Shi yasa ba da bata lokaci ba, Allah nake roka ya taimake ni in faɗi daidai. Na faɗi daidai, baiwa ne na Allah. In na kuskure ko na yi tuntuɓin harshe, a guna ne, kasancewa na dan misilin almajiri da la'alla zamiya na shaitani, kamar yadda Imamu Ahmad ya fidda shi a cikin musnadin shi game da Abdullahi dan Mas'ud, duk lokacin da za a yi sokaci jawabi game da musulunci, sai ya ce daidai baiwa na Allah, kuskure a gunsa da la'alla zamiya na shaitani. Tawassuli da daidin da zan faɗi, ladan da ke ciki ya kai ga ruhin babban malamin mu Sheikh Yusuf Sa'id Yahya, Allah ya jin kan malam, Allah ya sa ya huta. Malamin da ya karantar da malam Sheikh Suleiman Muhammad Ibrahim Bamba, shi ma Allah ya jin kansa da sauran yan uwayensa baki ɗaya. Malumman mu na sunna na wanga gari waɗanda sun ka shuɗe, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Waɗanda ke nan halin rayuwa, Allah ya tayyaba rayuwarsu, Allah ya daidaitar da su akan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muka zama almajirai na ilimi, Allah ba mu ilimin da za mu amfana da shi nan ga duniya, gobe kiyama kuma sanadiyan wannan ilimi Allah ya muna afuwa ya ba mu aljanna. Ba da batawan lokaci ba, mu ji abin da yau malam zai ambaci mana cikin wanga littafi. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da'iman da sunan Allah mai rahama mai jin kai za mu ci gaba da ita sharhi. Dama ina ce duk lokacin da ka samu basmala ana alakanta shi, ko aka samu jar wa majrur ana alakanta shi da wani abu wanda ya kasance ana hazzafe shi. To tunda mun soma da basmala, za mu soma da sunan Allah wurin ci gaba da sharhi na ita wanga littafi. Na'am.
قال المؤلف حفظه الله تعالى.
Qala al-muallif, har yanzu mawallafin littafi, Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya albarkaci rayuwansa, yana zance da mu cikin wanga littafi nasu mai tarin albarka wanda muke sintan ababa masu amfani domin fahimtar Qur'ani da Sunna. Yake zance da mu yau, me ya ce?
قاعدة.
Ba ka'ida. Na'am.
ذكر أحد الأفراد العام بما يوافق حكم العام لا يكون مخصصا بل مؤكدا.
Ina kai ka karanta? Ba shi cikin nawa ɓangare shi yasa ne na ce al'ibra za mu tashi.
العبرة.
Ko dai? Eh, yana gaba shi ne ya tumake ni abinda nake da shi nan al'ibra, abinda ka fahimci ka faɗin ma ba shi cikin ni nuskha.
Yana ƙarƙashin ka'idan abin nan. Muje imamu ne. نعم. قاعدة.
Aha.
العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب.
Tayyib. Har yanzu muna tare da amun da kuma khas, domin ka fahimci amun ba sai an maka bayanin menene khas ba. Da aka ga har yanzu ta hanya da muke fahimtar wa'anga ilimi Na ƙarƙashin alkawaid al-usuliyya, tun da muka soma karatu za ga ilimi ne na luga. Ana ganewa, ilimi na amur nahi duka za ka ga luga. Sa'annan kuma da muka zo am khas, ilimi ne da ya kasance luga. To yanzu sai malam zai baka ka'ida bayan ya bar ka fahimci menene amun, menene khasun, menene amur, menene nahi. To shi abin da nan muke son mu iya kullawa shine ita wanga ka'ida ƙarƙashin ilimi na usulul fiqh. Sai malam ya ce al-ibra, abin da ake lura da shi, bi umumin lafzi, ana lura da lafazin baki ɗaya umuminta, la bi khususi sabab, ba hassase ita lafazin lura da sababinta. A in aka yi magana ga abin da ya sa maganan ta zo, ba a lura da me yasa maganan ta zo, a'a, ana lura da ita maganan ne gaba ɗaya, shi a tabbaka shi kowane lokaci akan kowa. Shi ne in kana da karina da ya nuna cewa ita lafazin ana hassase shi domin sababin shi. Muna gane ma'anar magana. Shi yasa ka'idan ita amu ne, shi dan kana da karina da ya hassase ka'ida. Shi yasa wani ka'ida ne al'ibratu, abin da ake lura, abin da ake amfanuwa, abin da ake doka cikin lafazi na cikin nassi na Qur'ani da Sunna, ana dokan shi umuminta, ba hassase shi lura da sababin da yasa aka saukar. Kuna ganewa? Malam zai zo yi bayani. Na iza waqa'at.
إذا وقعت حادثة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أو سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن مسألة كان ذلك سببا لنزول آية أو ورود حديث نبوي، ووجدنا لفظا عاما في هذا النص، الآية أو الحديث، فهل العبرة بعموم اللفظ أم بخصوص السبب؟
Kaji. Na'am. Idza waqa'at, nan malam ke tambaya, bayan yayi tambaya zai zo maka da bayani. Idza waqa'at hadithatu, in wani lamari ya kasance ya afku fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama, a zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw su'ila, ko kuwa an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi ma Annabi tambaya an mas'alatin, game da wani mas'ala, fa kana zalika, she ya kasance wannan haditha ko wannan tambaya sababan, ya sabbaba linuzuli aya, ya bar aka saukar da aya, aw wurudu ma za hadis, ko aka samu hadisi nabawi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wajadna, she muka samu lafzan aman cikin wannan nassi na Qur'ani da Sunna da ya sauko domin tambaya da aka yi ma Annabi ko domin abin da ya faru, amma da zance zai zo, she zo zance amun. Sai malam ya ce fahal, shin al'ibra, abin da za a lura da shi, bi umumin lafzi ne, za a doki lafazin amunta ne, au bi hususi sabab, ko za a hassase shi domin sababin ta hanyar tambaya da abin da ya faru. Yanzu cikin bin wani ciki za a aiwatar, za a doki lafazin amun ne ko dai za a hassase shi da sababin shi? Na a ba da jawabi. Za a doke shi amun ne, ba a hassase shi a ce da lura da sababin. Yaushe za a hassase shi da sababin? Shi ne in kana da karina da ya hassase ita wannan lafazi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje ga marati.
ثلاث مراتب.
Na'am.
من كان سببا لورود النص.
Aha.
من كان حاله
Shi ka ba da jawabin, ba da jawabin gaba ne.
من كان سببا لورود النص يتناوله النص قطعا ويدخل في الحكم بالاتفاق.
To ga na farko, ga marati, darajoji na ita wanga tambaya da malam ya maka. Ga lamari ya faru, ko aka tambaye Annabi wani zance, shi Qur'ani ta sauko, sai Annabi ya ba da jawabi ta hanyar sunnansa. Yanzu tambayan shine, za a doki lafazin amun ne ko dai za a hassase shi lura da sababin da wanda ya tambaya? Shi malam ya ce martabobi ne daidai uku ƙarƙashin wanga jawabi. Na farko, man kana sababan liwurudin nas, wanda ya kasance shine sababin samuwan nassin, imma abin ya faru kansa ko shi ya yi tambaya, ababa biyu. To sai malam ya ce ya tanawalu nas, wai lalle nassin nan za ta mamaye shi qat'an, wanda zai zama yanke ɗaya fita cikin nassin. Kai ka tambaya, in na sha kaza me zai faru? Sha ka ba da jawabi, to ba kai ka fita cikin nassin qat'an, kana ciki. Ana ganewa?
Wanda su ba sabida su abin ya sauka ba, su ma maganin su ya zo. Amma kai da kai tambayan, kai da abin ya faru kanka, shi aka sauko da nassi, to malumma sun yi ittifaki kai wannan hukunci yana kanka, ba kan ya fita ƙarƙashin hukunci. Muna gane wannan ma. Wa yadkhul fil hukm bil ittifaq, malumma sun yi ittifaki ba saɓani cewa wanda yayi tambayan da wanda nassin ta sauko a sanadiyansa ba ya fita ciki. Menene martaba na biyu?
من كان حاله مطابقا لحال الذين ورد فيهم النص يدخل في الحكم بالاتفاق.
Wanda ya kasance halin shi, ana ganewa, yana tabbakuwa, ana ganewa, da halin wanda ya kasance man warada fihin nas, wanda halinsa ya bara aka samu nassin. Kaga ba shi ya tambayan ba, ba shi abin ya faru mai ba, amma halin dan uwansa ya yi daidai da shi ma halinsa, to shi ma menene jawabinsa?
يدخل في الحكم بالاتفاق.
Shi ma ya shiga cikin hukuncin bil ittifaq. Ana ganewa, ni ne na yi tambaya, ana ganewa, she nasi ya sauko, kaga ina shiga cikin katman. Kai kuma halinka ya yi daidai da halina da ni na je na yi tambaya, kai ma ka shiga ciki. Mun gane? Kar ka ci ai kai ka je ka jawo sanin gari, kana ganewa, kai kare ne. A'a, ba wani sanin gari, tun da halinka irin nawa ne, ni da kai duka mun shiga ƙarƙashin. Mun gane? Mu je na uku.
من كان حاله مخالفا لصورة سبب النزول لكن يشمله عموم النص.
Man kana halu, wanda ya kasance halin shi ya saba, ana ganewa, an sura, ya saba ma sura na sababin, ana ganewa, yanayin da ita sababin ta sauka, lakin amma abin sani ya shmalu, yana kasancewa yana mamaye shi umumin nas, nassin ya mamaye shi, halin shi da ya sha bamba, amma nassin ya mamaye shi. Muna ganewa? To shi ma menene hukuncinsa?
الجمهور.
Aha, jumhur suka ce
أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب.
Anna ibrata, kawai abin da za a lura, bi umumin lafz, ana duban amu ne na ita wannan lafz, la bi khususi sabab, sai shi a ce tun daga sababin da yasa aka saukar da shi wani ya fita ciki, a tun da nassin ya saka shi ciki, yana shiga a ciki. Muna ganewa? Shi sa maratib na ita wanga ka'ida ababa ne nawa? Uku. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Na farko, wanda ya tambayan ko abin da ya faru kan shi yana shiga ciki. Na biyu, halinsa ya yi daidai da halin wanda ya tambayan, ya shiga ciki. Halin ya halafa amma yana shiga ƙarƙashin mai ita nassin, to shi ma yana faruwa a cikin ita wanga nassi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Ga misali.
مثال.
Misal.
قوله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Qawluhu ta'ala. Na'am.
سبب النزول: ما ثبت في الصحيحين عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف عليه ورأسه يتهافت قملا فقال: أيؤذيك هوامك؟ قلت: نعم. قال: فاحلق رأسك. قال: ففي نزلت هذه الآية: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Qawluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance cikin ku lokaci ta hajji ya kasance yana ciwo, ana gane, au bihi azan, ko ya kasance yana tare da wani cuta, abin da ke cutar da shi, min ra'sihi, na daga kansa, ana ganewa, to abin da aka ba shi dama zai yi wannan aski, ana ganewa. Amma in ya kare, fa fidyatun min siyamin, abin da zai yi ne zai yi fidiya, ana ganewa, ko ya kasance sadaka au nusuk, ko zai yi yanka. Muna ganewa? Ba tafsirin ayan ne damu ba. To me yasa ita wanga aya ta sauko? Sai mala ya ce ma thabata fi sahihai, abin da ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim game da Ka'ab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saya akan shi wanga sahabi, sai ya same shi yana da matsala a kansa, kusan cewa yana susa kansa na damuwa, cewa yana samun matsala na wani abu na kwalkwata sun ishi kanshi. Muna ganewa? Sai Annabi ya tambaye shi, shin wanga abu na cutar da kai, kana samun damuwa? Kuntu na, sai ce eh ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce to kai aski. Muna ganewa? Kala, to ƙarƙashin wan sai Mai ba da labari ya ce nazalat hadhihi aya, ita wanga aya sai ta sauka sanadiyan shi wanga lamari da Annabi ya ga wanga sahabi na ciki na wahala, sai Allah ya saukar: faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To yanzu ni ma sai na je aiki na hajji, sai na samu ga kaina na matukan kaikai, ina jin jiki, na yanyi haski ko dai ban ya? Na iya ko ban ya? To ba kaina ayin sauko ba. Yanzu me da ka ce? Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ni ma na samu hali na irin halin wanda aka saukar da ita ayan a kansa, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ganewa? To yanzu misali, ba kwarkwata ke isan kaina ba, amma ina da matsala a cikin kan, gashin na bani problem, na yin haski ko dai ban? Kaga halina ya sha bamban, amma na shiga ƙarƙashin nassin amu, to ni ma zan yi aiwata. To abin da malam ke son ka gane ke, mun gane. Shi yasa shi ka abu ya shiga ciki. Ni da ni ma na samu kwarkwata na isa na, halina da halin shi yayi da na shiga ciki. Halina ya sha bamban da shi, amma ina da kwatankwacin irin nashi, ina da matsala da gashi, ni ma zan yi fitar. Maratib ke ga na wanga ka'ida. Muna ganewa? Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ba hassase ibra a cikin abin da ya zama amun. Ana ganewa? Shi din kana da karina, insha Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimci?
Na'am.
An gane?
Na'am.
An fahimci? Shi sa maratib nawa ke ƙarƙashin ita wanga ka'ida? Uku. Menene na farko? Wanda ya zama sababin saukan, in ma ya tambaya ne ko abin ya faru kansa. Menene na biyu?
Wanda
Halin shi da shi ɗaya, irin nashin nawa ya same shi. Na uku, halin ya sha bamban, amma kwatankwacin irin abin da Allah madaukakin sarki ya ambaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kagan ba don irin wayan ga ka'idodi ba, da ababa suka faru nan, sai ga cewa baka da hanyar da zaka fita a ƙarƙashin wannan lamari. Yanzu mu duba tatbikat, mu dan tabbaka wayansu guda biyu, sai mu je abu na gaba.
تطبيقات.
Tatbiqat.
النص والتطبيق.
Na'am, an-nass at-tatbiq. Na'am.
النص.
Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
نعم.
سبب النزول: لما أفاء الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم من أموال بني النضير بغير قتال، قال أناس: هلا قسمها؟ فنزلت الآية.
Yanzu menene tatbikin ita wanga nas? Amun ne ko dai khasun ne? Amun ne. Ana ga domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Mu je na biyu. Qala Jabir.
قال جابر رضي الله عنه في وصف حج النبي صلى الله عليه وسلم: فلما دنا من الصفا قرأ: إن الصفا والمروة من شعائر الله، وقال: أبدأ بما بدأ الله به.
Na'am.
فبدأ بالصفا فرقي عنه. وروى مسلم.
Yanzu ita wanga tatbikin wanga nassi, ana ganewa, amun ne ko dai khasun? Amun ne. Ba ga ce tunda kan wanga kare sauka kai ma dai a'a, amun ne, abin da zai zama duka mu baki da za mu aiwatar. Mu je na gaba.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد.
Na'am,
سبب النزول: أن أهل الجاهلية كانوا يطوفون بالبيت عراة، الرجال بالنهار والنساء بالليل، فنزلت هذه الآية. قاله ابن عباس.
To kaga wanga amun ne ko dai khasun?
عام.
Na amun ne ko dai khasun?
عام.
Amun. Kuna ganewa? Da aka kasance am, domin an same sun kasance suna tawafi a bait a maza gida na Allah ba su tare da riga, sai Allah ya saukar da ita wanga aya. Shi sa amun ne. Mu je na gaba.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء، فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ بماء البحر؟
نعم. نعم.
فقال: هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
Amun ne ko dai khasu?
عام.
Yasa kai man ka samu ruwan teku kai alwala da shi ko ba ka iya? Me yasa? Saboda ga Annabi ya ba wanga sahabi dama ya aiwatar, amun. Shi yasa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ba kai ka khassasa sababin shi dan kana da karina. Muje. Inna Allah.
الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. روي في سبب نزولها أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ مفتاح الكعبة من عثمان بن طلحة يوم الفتح فدخلها، فلما خرج سأله العباس أن يعطيه المفتاح ويجمع له بين السقاية والسدانة، فأنزل الله تعالى هذه الآية.
Yasa wanga abu amun ne ko dai khasu? Amun ne, umurta game da adalci, ana ganewa. Muje na ƙarshe.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما.
Na'am, menene?
روي عن ابن عباس أنها نزلت في طعمة بن أبيرق لما سرق درعا من جاره.
Wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Akwai sababin nuzulin shi, amun ne ko dai khasu? Amun. Al-ibra, san wani yayi sata sai shi ma ya kasance an aiwatar da abin da ya zamo daidai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje abu na gaba, ga wayansu ka'idodi da za a iya kulla a kara kan ita wanga ka'ida. Na farko, al-aslu fil ami al-umum. Al-aslu fil ami al-umum hatta yarid dalil at-takhsis. Al-aslu fil ami, al-aslu fil ami al-umum hatta yarid dalil at-takhsis. Zan ka samu amun, ana aiki da shi a bisa amun shi dan kana da dalilin da ya khassase shi insha Allah. Al-aslu fil am al-umum. Mu je abu na gaba. Tarkul istifsal, tark al-istifsal ma'a qiyam al-ihtimal. Tarkul istifsal, tarkul istifsal ma'a qiyam al-ihtimal yaqtadi al-umum في المقال، يقتضي العموم في المقال. ترك الاستفصال مع قيام الاحتمال يقتضي العموم في المقال. Ya ma'anan ka'idan ga? Rabuwa da neman istifsal, a rarrabe ababa, ana ganewa, bayan akwai iko a rarraba wannan lamari, to ana dokan lamarin ya zama amu. Mun gane, abu ya faru, An ya rarrabe a ce kaza ko kaza, in kaza ya faru to wan ya sha bamban, she ba yi ba kuma an yayi, to wannan abu ana nufi da shi amun. Kun gane? Misali, ɗaya daga cikin wayanda suka kasance sun shiga musulunci, yana da mata sama da huɗu, matan shi kusan 10. Shi annabi ya ce masa, je ka saki shida ciki ka riki huɗu. Mun gane? Kaga na annabi ya yi magana amun ne. Madadin da annabi ya yi masa tambaya, wa fa ka fara aure, wa ka aure na biyu, wa ka aure na uku, wa ka aure na huɗu, to sayanan sauran da ka auro su bayan hudun nan sake duka. To annabi bai yi ba, sai ce sake shida ciki ka kama huɗu. Wato ko da wanda aka aure ta last an yarika ta sake wanda aka aure first. Shi yasa yanzu kai ba ka yi ka zo ka ce a'a, da annabi ya ce a saki shida ciki, da duba first wife, second wife, third wife, fourth wife, shi sake shidan da ke kasa, kayi karya. Duk wanda yayye ya sake ciki yayi daidai. Me yasa? Domin annabi bai yi istifsal ba. Ma'a ya kasance kuma akwai ikon da annabi yayi wannan istifsal amma bai yi ba. To ana dokan ka'idan ya zama amu ko ita lafazin ta zama amu. Kun gane ma'anar magana? An fahimci ko ba fahimci ba? Shi yasa yanzu ya duba first one, shi sake third wife, ya yi daidai ko bai yi ba? Shi sake seventh wife, ya yi daidai ko bai yi ba? Shi maintain 10th wife, ya yi daidai ko bai yi ba? Ya yi daidai, tun da annabi mai istifsal ya ce sake na farko ko sake na biyu ko a'a, annabi bai yi wannan ba. To wanga na nuna cewa ita wannan abu ana dokan shi amun. Na gaba, ka'ida mai matukan muhimmanci: al'umum min sifatil alfaz la al-af'al. Al'umum min sifatil alfaz la al-af'al. Mun kulla ka'ida, wai umum ana samun shi ne cikin lafuzza, ba a samun shi cikin aiki. Ba kai ka doki aiki ka ce wanga abu amun ne, shi ne in an yi magana lafazi. Sa amun ana lura da shi cikin lafazi ne, ba cikin aiki ba. Shi sa in annabi ya yi aiki, ba kai ka doki aikin nan amun ka ce kowa dole ya yi ko sunna, shi ne in annabi ya yi magana. Shi sa in aka yi magana ana dokan shi amun, shi da akwai abin da ya hassace shi. Amma aka yi aiki, aikin nan ba amun ba ne. Kuna ganewa? Shi sa amun ana lura da shi ne cikin alfaz, ba cikin af'al ba. Ga misali, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qa'a fatawadda'a. Annabi ya yi amai sai ya yi alwala. Yanzu amai na bata alwala ko bai bata alwala? Bai bata alwala. Amma in ka ce a to maka annabi ya yi amai ya yi alwala, shi mu ce ma a'a, ai ita lura da amun ana lura da shi cikin wani abu ne, lafazi, ba a duba cikin aiki. Amma inda annabi ya ce man qa, duk wanda ya yi amai ya yi alwala, to yanzu amun ne, kowane ne ya amai ya yi alwala. Amma aiki ba a samun amun cikin aiki, shi dai in akwai karina. Amma lafazi kuma ana dokan shi ne amun, shi dai akwai karinan da ya hassace shi. Muna dai fahimtar maganganun da nake faɗi. Zan nanata: al'umu min sifati maza? Al-alfaz, la maza? Lal af'al. Shi yasa amun, yaushe ake dokan abu ya zama amun? In lafazi. In babu karina ana dokan shi amun. Amma in aiki ne fa, aiki ba a samun amun ciki, shi dai kana da karina da ya nuna aikin ga amun ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kare, mu je anwa'ul am. Anwa'ul am, nau'o'i na amun. Akwai amun yuradu bihi umum. Abu na farko, amun yuradu bihi umum. Amun ne zaka gani kuma ana nufin da shi am.
Ai lam yadkhuluhu takhsis, amun da ba samu takhsis an hassase shi ba, to kai aiki da shi amun. Shi ma ya ce wa qalilun, wa yana nan kadan ne. Wa min amthila, daga cikin misalai, qawlu ta'ala wallahu bima ta'maluna alim, wa qawluhu wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Sai na malumma suka ce gabannin ka samu arziki na Allah she kayi musi. Ana ganewa, shi sa Allah ya kawo ma min dabba. Shi sa in ka zama stable baka move, baka cin arziki na Allah. Shi sa nan malam Allah ya kawo daba. Menene daba? Abin da ya kasance yana motsi a ban kasa. Kaji Qur'ani, wa ma min daba. Shi sa ba ga sun suma ba, ba ta da gona, amma tagdu maza. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu maza. Ce me tagdu tana fita cikin empty, za ta komo me ciki ya cika. Kaga shaida ta yi musi, Allah ya bata abinci. Shi sa kai ma in ka move abincinka na gaba shi ka samu. Mun gane. To wa ma min ba tafsiri muke yi ba, wan amun ne. Ya haka ya ka san amun ne. Yanzu mu koma ma ana ganewa.
ما
Tayyib, muje yanzu muje na gaba. Abu na biyu, amun. Amun yuradu bihi al-khusus. Akwai wani abu amun zaka gani amma Allah na nufi da shi khasun ne, don Allah wani duka ya cika sani. Domin ka tashi bayanin magana na Allah ka iya bayani daidai wa daida. Amun yuradu bihi al-khusus. Ga misali muji, alladhina qala lahumun nasu innan nasa kad jama'u, kad maza jama'u lakum. Yanzu ina amun cikin wanga magana? Muna da annas, annas guda biyun nan duka amun. Me yasa annas guda biyu suka zama amun? Alif wallah istighraqiyya, ana gane ya mamaye komi na mutum. To yanzu kaga nasin ga da Allah ya faɗi ba Allah na nufi da mutane baki ɗaya ba, ana ganewa. To sai malai ya ce fa lafzun nasu amu, kaga lafzin nas nan amu ne, lakin la yuradu bihi umumun nas, amma ba ana nufi da mutane duka baki da, bal al muradu fil awwal, nufin Allah game da alladhina qala lahum an-nas na farko shine maza? Nu'aym bin Mas'ud, ana ganewa. Na biyu fa fi thani Abu Sufyan, muna ganewa. To ka ganin nas nas amun ne amma ana nufi da shi khasu, shi salabun da ka gane. Mu je na uku, amun makhsus. Amun makhsus, akwai wani amun an hassase shi. Taksisin in ma ka same shi cikin nassin guda ɗaya ko za ka same shi cikin wani nassi daban. Muji amun ne fa amma an hassase shi wani wuri, in ma cikin nafsu maza nass ko dai cikin wani nassi daban. Mun gane. Ga misali, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. In aka saki mace, idda nawa za ta yi? In ma wata 3 ko ta yi haida nawa uku ko sarki nawa uku. Ta yanzu mai ciki, she ka sake mai ciki, menene iddanta?
وولاة الأحمال.
An yaba ana hamlahunna. Shi yasa kaga nan amun ne wal mutallaqat, amma an hassasa shi wani wuri, ana ganewa. Mun fahimci. Shi yasa in kaga amun labudda shi kai make sure ka bibi Qur'ani duka, in ba hassase ba shi kai aiki da shi amun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun. Mun gane. Shi yasa amun daidai nawa ne?
Uku.
Uku. Menene na farko?
عام يراد به العموم.
Amun yuradu bi umum. Na biyu?
عام.
Amun yuradu bi al-khusus. Na uku? Amun maksus. Amun ne amma an hassase shi wani wuri insha Allah subhanahu wa ta'ala. To wayan ga ababa dole ne mu kasance mun iya fahimtar sa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kare, mu je abu na gaba. Yanzu da mu je babi na gaba. Yanzu mun kare amu, mun san ka'idodin ƙarƙashin amu, muka san anwa kuma na amun, sa'an nan da dalala na amu. Mu je.
المطلق والمقيد.
Yanzu qawaidul mutlaq wal muqayyad. Za mu je kuma babi na huɗu kenan ko? Babi na huɗu kenan, al mutlaq wal muqayyad. Na mu je, menene mutlaq?
قواعد المطلق والمقيد. المطلق ما دل على الحقيقة بلا قيد.
Kaji, ma dalla alal haqiqa, abin da ya nuni zuwa ga hakikanin abu, bila qaidin, ba yi kaidi ba, ba restriction. Ana ganewa? Misal.
مثل أكرم طالبا.
Akrim taliban, ka girmama almajiri. Ka gana mutlak ne, ba kayyade ba, ba nuna wani almajiri ba, shaka ce almajiri. Muje almuqayyad.
المقيد.
Almuqayyad.
ما دل على الحقيقة بقيد.
Ma dalla alal haqiqa, abin da ya nuni zuwa ga hakika amma an yi kaidi. Misal.
مثل أكرم طالبا مجتهدا.
Akrim taliban mujtahidan. Yanzu wani talibi zaka girmama? Mujtahid. Kaga an kayyade talibin yanzu da wanda ya kasance mai matukan mai ƙoƙari. Sai yanzu mun gane mutlak taliban, wannan ba kayyade ba, kowane almajiri. Muna ganewa? Sa'an nan kuma nan an kayyade almajirin da zaka girmama. Amfila.
أمثلة.
Amfila.
قوله تعالى:
Fadin Allah madaukakin sarki.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Ina mutlak ko mukayyad cikin ayar? Bakara mutlak ne ko mukayyad?
مطلق.
Mutlak, kowane irin saniya kuka yanka daidai, amma shi suka yi izgilanci. Ana ganewa? Ba su ta tambaya ba, suna kasancewa ba su sani ba har lokacin da Allah ya kayyade musu wani irin dabba za su yanka. Shi sa bakaratan ya zama mutlak. Ana ganewa? Namiji ne, na mace ne, blue ne, green ne, yellow ne, ya yi daidai, ba kayyade ba. Mu je na gaba. Kaulu.
قوله تعالى: فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Na'am. نعم.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. Ina mutlaq ko muqayyad?
3 أيام.
ثلاثة مقيد ne ko dai mutlaq?
مطلق.
Na'am.
مطلق.
Mutlaq ne ko dai muqayyad?
مطلق.
Mutlaq ko dai muqayyad?
مطلق.
Mutlaq. Ai kwanaki 3 an kayyade ranar da aka yi, an ce Monday to Wednesday, kwana 3 ka zabi shi ka aiwatar. Ana ganewa? Muje kauluhu ta'ala.
قوله تعالى: فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Fa idza amintum. Faman lam
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم.
Ka gane na mutlakin?
ثلاثة.
Talasa, tunda ba kayyade ranakun ba, kowane kwanaki 3 kai, kuma za ka yi ka yi shi jere. Ana ganewa? Za ka kuma ka iya ka kasance ka yi shi mai yau kai guda, next week ka yi guda, maybe ka uku. An ga tunda Allah bai kayyade, inda Allah ya kayyade sai ka yi shi haka insha Allah. Abu na gaba, alfarku bainal mutlaq wal am. To yanzu menene bambancin mutlaq da am? Menene mutlaq da am? Menene bambancin mutlaq da am? Na'am, menene bambancin mutlaq da am? Na'am. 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 Sa'an nan abinda zai taimake ka gane bambancin su kawai, amu duk da kunta tana cikinta, amma ita mutlaq a ana ganewa ba daidai lalle daidai duka su kasance ƙarƙashin ba. Ana gane? Kamar nan akrim taliban, ka girmama almaji. Ana fahimta? Shi lalle duk almajirin da ka girmama ya yi daidai, amma da an ce akrim at-talib, ana gane wato duk almajiri, kuna ganewa, duka daidaikun su na shiga a cikin insha Allah. Bambancin su kenan insha Allah. Mu je min siyagil itlaq.
من صيغ الإطلاق.
Na'am, ka'ida.
واحد، قاعدة: فعل الأمر يفيد الإطلاق.
Na'am.
مثل اكتب، اجلس، تعلم.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Fi'lul amr na yake?
فاكتبوه.
Faktubu. To wanga ya kasance mai mutlak insha Allah subhanahu, tunda ba kayyade ba. An gane. Na'am.
اثنين.
Ithnain.
قاعدة.
Ka'ida.
النكرة في سياق الإثبات تفيد الإطلاق.
An nakira fi siyakin ithbat. In aka samu nakira amma ya zo ta siyakin ana tabbatarwa, to ka san itlaq ne. Na'am.
بشرط ألا يقترن بها ما يفيد العموم.
Aha. Amma yana da sharati, kar ya kasance mai an hada shi da abin da zai ba da ma'ana umumi. Mun gane, muje.
مثل أن تكون في سياق شرط.
Mithl. Kamar ya kasance ta hanyar siyaki da ya kasance mai sharati.
أو تقترن بكل.
Ko an hada shi da mai kul. Ana gane, to wanga lokaci ita ka'idan gaba ta aiki. Mun gane, muje.
قال تعالى: وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am. Wal yaktub bainakum katibun bil adl. Ina mutlakin?
كاتب.
Katib. Me yasa ya zama mutlak? Nakira ithbat.
في سياق
Ana ganewa, an tabbatar insha Allah. Kuma me yasa? Sabida ba shi da me, ba hada shi da wani abu ba, abinda zai bari ya nuna cewa umumi ce, sannan kuma baya da wani abu sharati. Ana ganewa, sannan babu kul tare da shi. Mun gane. Yanzu mu da mu tabbaka wayan ga mu je.
تطبيقات.
Tatbiqat.
النص، اللفظ المطلق، صيغته ودلالته.
Tayyib, mun yi lafzul mutlaq, siga na mutlaq insha Allah. To mu je, menene na farko?
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Ina mutlaqin?
رقبة.
Ina lafzin?
رقبة مؤمنة.
Raqaba.
مؤمنة.
Mu'mina. Na'am. Menene sigar shi? Menene siga? Menene siga?
سياق.
Ithbat. Ya kare. Yanzu mun gane sa na kira fi siyaq maza al ithbat shi ba da ya zama mutlaki. Mu je na gaba, misali mai bi.
وثيابك فطهر.
Wa thiyabaka fatahhir. Ina lafzul mutlaq?
فطهر.
Fatahhir me kenan?
فعل الأمر.
Fi'lul amr. Mun gane, mu je na gaba.
واركعوا مع الراكعين.
Warka'u ma'ar raki'in. Ina lafazin?
اركعوا.
Wani irin siga ne? Fi'lul amr. Don Allah ta rubutawa kulla yana da matukan muhimmanci, da kajin shi ka kulla. Maybe washidu.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Washidu idza tabaya'tum. Ina lafzul mutlaq?
أشهدوا.
Wani irin siga ne?
فعل الأمر.
Fi'lul amr. To dalalan shi fa wani dalala ne? Wajibi ne ko ba wajibi ba? Wa ashidu idza tabaya'tu ba wajibi ba ne. Ana ganewa, mun fahimci. Yasa wanda zai yi misali sadda sayarwa shi bai samu shaida ba, an ba shi laifi, hasara za ka yi kawai. Ana ganewa, amma kusan za a iya ce mai sabida barnan da ke ciki sa Allah madaukakin sarki ya baka da, to guzar da barnan ka aiwatar. Mu je maybe wa in kuntum.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Ina wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ina lafzul mutlaq?
فتيمموا.
Fatahriru me kenan? Wani siga ne?
فعل الأمر.
Filul Filul amr.
أمر.
Muje maybe.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إنا لفظ المطلق؟ Ina lafzul mutlaq?
Ina lafzul mutlaq? Ina ji. Ayyan. To wani irin siga ne? Wani irin siga ne? Wani irin siga ne? Filul amr ne? Eh?
النكرة الإثبات.
Annakira fi siya Ithbat ko kuwa me? Ai kama akwai umarni ciki.
Fa'id.
Ana ganewa, fa'iddatun, ana ganewa kama akwai filu ma za amur ciki, an gane wanda za a kaddara. Mun gane, muje maybe.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Ina lafzul mutlaq?
خذ.
خذ wani siga ne?
فعل الأمر.
Fi'l al-amr. Muje na gaba. Faman kana minkum.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Ina lafzul mutlaq?
فدية.
Fa fidya wani irin siga ne?
فعل الأمر.
Fi'l amr muqaddar, aha, kamar yanda muka samu cikin waman kana maridan. Muje na ƙarshe.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ina al-lafzul mutlaq?
أحسنوا.
Wani irin siga ne?
فعل الأمر.
Filul amr. Yanzu mun gane shi sa yanzu ana iya fidda hukunci a gane me Allah ke nufi ta hanyar amur ne, sannan hanyar nahi, hanyar wani abu amun, hanyar me khas insha Allah, sannan da wani hanya kuma hanyar mutlak, da kuma wani hanya hanyar muqayyad. To abin da yasa malam ke son ka san wayan ga ababa duka baki ɗaya. Mun gane, mu je na gaba.
قواعد المنطوق والمفهوم.
Yanzu gabanin mu je wa hukumul amal bil mutlaq wal muqayyad, mu dan kulla wayan ga ababa. Menene hukunci? Ka'ida ne guda kawai: idza warada nas mutlaqan wajaba al amal ala itlaqihi. Idza warada nas mutlaqan wajaba al amal ala itlaqihi ولا يصار إلى تقييده إلا بدليل. حكم العمل بالمطلق والمقيد: إذا ورد النص مطلقا وجب العمل على إطلاقه ولا يصار إلى تقييده إلا بدليل. Ai ka'idan wadiha ne.
نعم.
In ka samu nassi ya zo mutlak, to ka yi aiki da shi mutlakin shi, ba ka kayyadewa shi dai in kana da dalili da ya kayyade ita wannan mutlak. Ya kare, muje.
قواعد المنطوق والمفهوم.
Yanzu za mu je kuma kawa'idul mantuq wal mafhum, abinda aka fari da abinda ake fahimta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
المنطوق.
Na'am.
ما دل عليه اللفظ في محل النطق.
To yanzu menene mantuq? Min nutq, shine ma dalla alaihi lafz, shine abinda lafazi yayi nuni fi mahallin nutq, ta hanyar mai abinda aka ambaci, abinda aka faɗin shi aka yin shi aka fahimcin, to shine abinda ake nufi da wani abu almantuq, ma dalla alaihi lafz fi mahallin nutq, ana lura da abinda aka faɗi. Muje.
المنطوق المفهوم.
Na'am.
ما دل عليه اللفظ في غير محل النطق.
To kaji shi ma abin da ya nuni lafazin, amma ba lura da abin da aka faɗi ba, ana lura da abin da ake samuwa cikin abin da aka faɗi.
وهو نوعان.
Wa huwa nau'an, ya kasamu gida biyu.
أولهما.
Awwaluhuma, na farko.
مفهوم موافقة.
Na mafhum muwafaka, mafhum fahimta wanda ya wafaka da abin da an ka ambaci.
وهو دلالة اللفظ في غير محل النطق على أن المسكوت عنه أولى بالحكم من المنطوق أو مساو له.
Shine abinda shi wannan lafazi, ana ganewa, yayi nuni fi gairi mahall, ta hanyar da ya kasance ba lura da nutq abinda aka ambaci ba, ala ta hanyar kasancewa annal maskut, abinda ya kasance ba ambacin ba, ana ganewa, Anhu, game da shi, aula shine wanda ya kasance ya fi bil hukum, wurin mai hukunci, minal mantuk, koma bayan abin da aka faɗi. Muna ganewa? Yanzu mantuk, a yi hukunci da abin da aka faɗi. To menene mafhum? A yi hukunci da abin da ba faɗin ba. Abin da ba faɗin ba shine aula, wanda ya fi mai a iya gane hukunci ƙarƙashin shi, madadin a duba abin da aka fito. Wannan abin da ake nufi da mai mafhum maza muwafaka, kuma abin da aka fahimci ya yi daidai da abin da aka ambaci, to shine mafhum muwafaka. Muje aw musawin, ko yana daidai ne da shi, in ma ya fi shi ko yana daidai da shi. Mun gane ma'anar magana? Tayi. Yanzu malam ya zo da misali.
والثاني.
Na biyu.
مفهوم مخالفة.
Mafhumun mukhalafatun.
وهو دلالة اللفظ في غير محل النطق على أن حكم المسكوت عنه مخالف لحكم المنطوق.
Shine lokacin da aka samu lafazi ba lura da shi ta hanyar nutq ba, wanda zai kasance ala anna hukum, cewa lalle hukuncin maskut, wannan da aka yi shirin anhu game da shi, ya khalafa da hukuncin da aka faɗi. To wanne mafhum maza mukhalafa. Yanzu misali, da Allah madaukakin sarki ya ce muna in mun tashi sallah mu yi alwala, menene mantukun wanga nassi? In aka tashi sallah a yi mai alwala. Kaga nutuk, akwai lokacin da za a iya gane hukunci ta hanyar fahimtar ita nutkan, ba wai nutkan karan kanta ba. Sa'an nan kuma ita mafhumun ya kasance gida biyu: akwai muwafaka, wanda ya yi daidai, ana gane da abin da aka faɗi, fahimta da nutkun ya yi daidai, imma ma fahimta ya kasance yana sama da abin da aka faɗi ko ya yi daidai. To akwai lokacin da fahimtar na halafa abin da an ka ambaci. To wanga ne mafhumu guda biyu, muwafaka sa'an nan da mukhalafa. Mun gane? Tayyib, muje.
تقسيم دلالة اللفظ باعتبار محل الدلالة.
Na'am.
منطوق ومفهوم.
A'a, ba ka ba da misalin ko dai ba misali cikin naka?
ما مثالي.
Ba misali. To ga misali na a kulla, ga misali ni na da misali. Misal, fala taqul lahumu uffin.
أوكي.
Aha, ala bakar.
مثال.
Aha.
فلا تقل لهما أف.
Aha.
منطوق الآية.
Yanzu menene mantukul aya? Yanzu mu da mutum, menene mantukul aya?
فلا تقل لهما أف.
Eh.
لا تقل لهما أف.
Fala taqul lahumu uffin, abin da Allah ya faɗi kenan. Mu je na gaba, mafhumul muwafaqa al musawi. Yanzu menene fahimta cikin ita wanga nassi da muka ambaci wanda ya kasance daidai da ita? Aha.
Kar a Kar a buga iyaye ko kuwa a duke su.
Eh. A'a, doji fa muwafaka, mafhum al muwafaqa al musa, wanda yayi daidai da wa. Na'am. Fala taqul lahumu, wan ba mantukun kenan ko dai mafhumu ne? Yanzu mun ambaci mantukul aya, mala abin da yake son suka kawo mantukul aya. To yanzu menene mafhumul muwafaqa al musa wanda ya daidai da abin da an ka ambaci? Shine fala taqul lahumu uffin. To na gaba, mafhumul muwafaqa al aulawi, dar ana gane kaman bugu. Muna gane ma'ana? Kaga yanzu shine ma sama, domin bugu na sama da mai uffin. Yanzu mun gane ma'anar magana. Shi yasa ƙarƙashin ayan ababa nawa muka samu? Mun samu abu uku. Mun samu mantukul aya, shi muka samu na farko mafhumul muwafaka, ana ganewa, wanda mun ce mafhumul muwafakan guda biyu ne: akwai musawi wanda daidai yake da abin da aka faɗi, sannan akwai al'aula wanda ke sama. Muna ganewa? Tayyib.
مثال.
Na biyu.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
To mu je, menene mantukul aya?
إن جاءكم فاسق.
In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Menene mafhumul muwafaqa al-aulawi? Aha. Menene mafhum al-muwafaqa wanda ya wafaka da maganan gana Allah amma shi ke sama? Kaga an kawo fasiki, aha, kazibun, ana gane ko kafirun ma ana gane. Ai don zo fasiki yana shan bamban da kato. Yanzu wanda ya zama aulawi shine kafiru. In an ce fasikin ya zo da magana a tabbatar, to na ga wanda ya zama asali ma shi makaryaci ne. Mun gane? Shi yasa mafhum kenan, amma ba mu ganin shi cikin aya. To menene mafhumul muhalafa?
Adil shi a kasance an tabbatar. Kaga yanzu ba shi ka ce kuma a to Allah ya kawo mana kuma maganar da yake nufin aka samu adil yayi magana a tabbatar, to mafhumul mukhalafa shi ma hujja ne. Muna gane ma'anar magana? Za mu kara nanatawa mu ji yanzu kawaidul mantuk wal mafhum. Menene mantuk? Da lakasa ba da lura da abin da ke cikin littafin ba. Menene mantuk?
Abin da ke
Abin da ke cikin abin da aka faɗi. Menene mafhum?
Abin da aka
Abin da aka fahimci cikin abin da aka faɗi. Shi muka ce mafhumun yana nan gida nawa? Biyu. Muwafaka da wani abu, mukhalafa. Muwafakan kuma yana nan nawa? Biyu. Akwai mai musawi, sannan akwai mai haula. Ana ganewa? Sannan akwai mai mukhalafa. Mun gane. Shi muka ambaci fala takullahuma uffin, mun ambaci mantukul aya, mafhumul muwafaka, sannan muka duba almusawi, sannan aulawi. Muna ganewa? Sannan in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
تقسيم دلالة اللفظ باعتبار محل الدلالة.
Shi yasa yanzu mafhumul mukhalafa hujja ne ko ba hujja ba?
Hujja ne.
Yaushe ne mafhumul mukhalafa bai zama hujja? Inda asal mafhumul mukhalafa hujja ne, yaushe mafhumul mukhalafa bai zama hujja? Akwai mantu ko an samu karina da ya nuna mukhalafan na ba hukunci ba ne. Kuna gane ma'anar magana? Shi yasa abin da ya cika sani, mafhumul mukhalafa wurin jumhur na malumma hujja ne, ana kafa hujja da shi. Ana ganewa? Yaushe ne ba kafa? Inda an samu mantu ko an samu karina da ya nuna cewa mukhalafa babu hujja da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
تقسيم دلالة اللفظ باعتبار محل الدلالة.
Na'am.
منطوق، مفهوم.
Na'am.
منطوق، مفهوم الموافقة.
Na'am.
ومفهوم المخالفة.
Na'am.
مفهوم الموافقة: أولوي، مساوي، مفهوم الصفة، مفهوم المخالفة: مفهوم الصفة، مفهوم الشرط، مفهوم الزمن، مفهوم المكان، مفهوم العدد، مفهوم الغاية، ومفهوم اللقب.
Ai, yanzu shi malam ya ce za mu duba lafazi abin da take nuni, lura da mahalli na ita dalalanta. In aka yi magana, ababa da ake lura da shi, lura da ita lafazin. Sai na farko, sai malam ya ce ana lura da mantuk, me aka faɗi. Abu na biyu, me ake lura da shi? Mafhum, fahimtar da aka yi ma ita wannan magana da aka faɗi. To ƙarƙashin mafhum, shi malam ya ce mafhumun na nan gida nawa? Biyu. Menene na farko? Mafhum muwafaka. Menene na biyu? Mafhum mukhalafa. Shi muka zo ƙarƙashin mafhum muwafaka, shi ma yana nan gida nawa? Biyu. Musawi, wanda daidai yake da fahimtar abin da an ka ambaci. Na wanga ba aula, yana sama ma da abin da ya kasance an ambaci. Muna ganewa? Shi ƙarƙashin mafhumul mukhalafa shi ma muna da mafhum maza? Sifa. Muna da mafhum maza? Ash-shart. Muna da mafhumul zaman, sannan mafhumul makan, sannan mafhumul adad, muna da mafhumul gaya, sannan mafhumul maza? Laqab, insha Allah subhanahu wa ta'ala. A duba sabon misali, ina son sabon misali nan. Lawan mafi. Tayyib, yanzu ga maganan Allah madaukakin sarki, za mu tabbaka fahimtar mu kan wanga aya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, sai Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Menene mantukin wanga nas? Menene mantuku? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Menene mafhum? Menene mafhum wanda ya zama musawi, wanda ya daidai da shi maganan gana Allah? Wani fahimta kake yi mai ita nassin ga cin kuɗin maraya? To wanci ne aulawi mafhum, fahimta da ya kasance na sama? Eh, A'a, kai yanzu kana kawo fasadin barnan cikin, kana kawo sababin da ya sa a
A ƙone kuɗin maraya. A ko
Kuɗin da ya zama mai, ban fahimci ba. Hakkin wani, hakkin wani, ana ganewa, shi yana sama. Yanzu menene mafhumul mukhalafa? To in ka ci ba akan zalunci ba, an gane, kai ne kake jujjuya kuɗin, ana ganewa, aiki riba na zuwa shi kana. To yanzu kaga wanga muhalafa ba kasancewa cewa kayi zalunci ana, amma kuɗin sun lokaci. Mun gane ma'anar magana. To abin da malam ke son ka iya ganewa ke ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa kawai in aka yi magana ana iya fidda hujja cikin maganan ta hanyoyi guda nawa? Biyu. Muji, in aka yi zance aka samu nassi bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar Allah ko ta hanyar shi karan kanshi annabi, ana fahimtar wannan magana na annabi hanyoyi nawa? Biyu. Menene na farko?
Mantuq.
Mantuk. Menene na biyu?
Mafhum.
Mafhumu. Ƙarƙashin mafhumu yana nan guda biyu: mafhumin da zai wafaka da maganan da aka faɗi, na biyu kuma yana khalafa da maganan da aka faɗi. Muwafakan shi ma yana nan biyu, wanda daidai yake da abin da aka faɗi, ka fahimci daidai, sannan wanda ya kasance na ma sama game da abin da aka faɗi. To mafhumul mukhalafa shine mafhumul sifa, mafhumul shart, mafhumul zaman, mafhumul makan, mafhum al-adad, mafhum al-gaya, sannan mafhum maza al-laqab, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yanzu mu duba mafhumul mukhalafa. Malam zai zo da misalansu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Anwa mafhum al-mukhalafa, an gane, huwa khalif maza al-maskutu anhu al-mantuq fil hukm, shine abin da ba ambacin ba, ana ganewa, in aka fahimci me shi wannan lamarin da aka ambaci kishiyarta, to shine abin da ake nufi da mukhalafa. Na'am, yanzu malam zai zo da misalansu. Na'am.
أهم أنواع مفهوم المخالفة.
Na'am.
مفهوم الصفة.
Na'am.
مفهوم الشرط. مفهوم الزمن.
Na'am.
مفهوم العدد.
Na'am.
مفهوم المكان.
Na'am.
مفهوم الغاية. مفهوم اللقب.
Tayyib.
مفهوم الصفة.
Na'am.
الصفة.
Ba misali.
الصفة ما أشعر بمعنى يختص به بعض الأفراد. الثيب أحق بنفسها.
To menene mafhumin ita wanga magana? Menene mafhumin shi? Wani fahimta ake samu cikin nan? Na'am. Wani fahimta ke cikin athayyiba haqqu bi nafsi? Tana da haƙ. Very good. Ana ganewa. To kaga an yanzu athayyiba haqqu bi nafsiha. Ana gane. Aha, menene athayyiba haqqu bi nafsiha?
Idan za a aure ta.
Eh, macen da ta kasance me?
Budurwa.
Budurwa. Kan ta amince da wani abu? Aure. Athayyib. Athayyib, menene athayyib? Ka canji wanga me? Aha. Wanda ta zama bazawara, ana ganewa, ita ake jin lamarinta, labudda a ji maganan bakinta. Muna ganewa. To menene kishiyan ita wanga? Kaga an ba da sifa. To kishiyanta ma hujja. Wanda ta zama budurwa ita fa ba ta da ya kare. Shi yasa yanzu hujja ne ko dai ba hujja ba ne? Hujja ne, domin sifa ne. Kishiyan sifan yana zama hujja. Yaushe kishiyan sifan bai zama hujja? Shi dai in akwai karina ko akwai mantukun da ya share wannan abab. Muna ganewa. Tayi, mu je mafhumu shart.
مفهوم الشرط.
Aha.
فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Na'am. Fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Me ake fahimta cikin ita wanga nassi?
إن علمتم فيهم خيرا.
To menene mafhumul mukhalafa?
إن لم تعلموا فلا
Ya kare. Shi yasa in dai ka kasance ba ka ga alheri tare da su ba, kaga kishiyan shi ma hujja ba, shi Allah ya kuma nanata. Shi yasa wanga ke nuna ma mafhumul muwafaqa hujja ne, mukhalafa kuma. Bari ni da voice na mana yafi.
A disturb a buga kunni na ne ya min yawa a ga yana dis aha. Taib. Shi yasa yanzu mu ji, kaga na farko sifa aka bayar. Don Allah mu ji mafhumul mukhalafa yana nan gida-gida. Na gida shine sifa. Shi yasa in Allah ya ba da wani hukunci ta hanyar sifa, fahimtar sifan hujja ne, kishiyan siffan ma hujja ne. Abinda muke so mu gane duka duka ke, yaushe ne kishiyan siffan bai zama hujja? Shi dai in akwai not ko mantukun da ya zama mai sarihi ya zo yana khalafa ma shi wannan abin da ya khalafa da siffan, ko kuwa akwai wani abu karina. Muje na biyu, shart. In aka ba da sharati, kamar yanzu ga Allah maɗaukaki, in alimtum fi maza haira, kaga sharati Allah ya ajiye. To abin da ya khalafa da wanga sharati hujja ne ko dai ba hujja ba?
Hujja ne.
Hujja ne, domin mafhumul muhalafa hujja ne a addini, shi dai akwai karina da ya dage. Muje na gaba.
مفهوم الزمن.
Mafhumul zaman.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Kaji, ya ayyuhal lazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Menene fahimta game da wanga aya? Zaka ga ce mahallu shahid shine zaman. An ba da zamani, abin da ya khalafa da shi ana ganewa shi wannan baka rabuwa da shi wannan lamari, domin an baka zamani, yawmu maza aljum'a. Mu je na gaba.
مفهوم العدد.
Mafhumul adad.
إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث.
Kaji, menene abin da ya khalafa shi? Kasa da mai kullataini. Muna gane ma'anar magana, abin sauƙi. Mun je.
مفهوم المكان.
Makan bigiri.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
To yanzu menene makanin na makanin?
في المساجد.
Wa antum akifuna fil masaji. Abin da ya khalafa da shi ya kasance shi ma hujja ne. Muje mafhumul laqab.
مفهوم الغاية.
A gaya, tayyib.
المراد بالغاية مد الحكم إلى حد إلى أو حتى أو اللام.
Na'am.
فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Kunnawa. Ina gayan?
حتى تنكح.
Hatta tankiya. Menene mukhalafan shi? Me ya khalafa da wan?
Matukan dai ba ta aure.
Kabla. An gane shi sa shi ma hujja ne. Mun kare, muje maybe mafhumul laqab.
مفهوم اللقب. وجعلت تربتها لنا طهورا.
Ina lakab? Mafhumu qaul. Aha. Al ban ji ba, ba kawo ardin ba. Lakab, lakab, na'am. Laisa ma za hujja inda jumhur al-usuliyin. Lakab suna ga cewa da daman suna ga shi ba hujja ba ne insha Allah. Yasa kawal abin da zaka iya fahimta shine in aka yi magana ana fidda hukunci cikin nutq, sannan ana fidda hujja kuma cikin me fahimta. Amma fahimtan ya kasance daidai yake da abin da kasance an ambaci, sannan fahimtan kan iya zamo daidai da abin da aka ambaci ko ya zama yana sama da shi. Muna gane ma'anar magana. Banda wannan kuma ana iya ganewa ta hanyar abin da ya khalafa da fahimta, sannan yana zama hujja lokacin da babu karina insha Allah. To ƙarƙashin mafhumul mukhalafa sai malai ya ce suna nan gida gida, za a iya zo ma ta siffa. Duk abin da ya khalafa da siffan shi ma hujja ne insha Allah. Yasa an ce kai abu a bisa wanga siffa, to abin da ake nufi ne yin shi kishiyan wannan siffa Allah baya karɓa. Muna gane ma'anar magana da sharati da zamani, sa'an nan da adadi, sa'an nan da makan. Da aka ce ayi sallan azafar raka'o'i huɗu, wanda ya raka'a shida yana da azafar ko bai da azafar?
Finish.
Bai da shi. Me yasa bai da shi? Domin ya khalafa da fahimta. Ana ganewa ta hanyar wani abu.
Adad.
Adad, adad. Mun gane abin da malam ke son ka gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu da malam zai zo muna da mu je tatbikat gabanin mu zo a hammu shurudul istidlal bi mafhumil mukhalafa. Ga sharutta da zai tabbatu gabanin mafhumul mukhalafa ayi hujja da shi insha Allah. Na'am.
تطبيقات.
Na'am.
النص، مفهوم المخالفة، نوعه، هل هو معتبر؟
Na muji menene na farko?
النص.
Annas.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farahan maqbuda. Ina mafhumul mukhalafa? Yanzu kai da ka zo da mafhumul mukhalafa, ina yake? Menene mafhumul mukhalafa?
وإن كنتم على سفر ووجدتم كاتبا.
In kun samu katib, ana ganewa. To yanzu wani irin nau'i ne? Wani irin nau'i ne mafhumul mukhalafa? Wani irin nau'i ne?
الشرط.
Shart ko dai sifa ko dai shart?
شرط.
Shart ya kare. Mu je na biyu.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Na'am, ina mafhumul mukhalafa?
ومن استطاع.
Istita'a. Yanzu wani irin nau'i ne na mafhumul mukhalafa?
شرط.
Shart. Ana gane, in kun samu iko, kaga sharati shi ma hujja ne. Mu je na gaba.
لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
La takrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ina mafhumul mukhalafa? Na'am.
اقتربوا الصلاة.
Ina ji. Mafhumul mukhalafa na yake? Ku kusanci sallah in ya kasance me kuna da salimu maza al'aql, kuna da hankali salima. Wani irin nau'i ne?
الغاية.
Ban ji ba.
الغاية.
Al Gaya ne.
غاية. حتى تعلم.
Hatta, ana ganewa, hatta ta'lamu, gayan kenan. Kawai abin da ya sa aka ba da wannan shine kawai ana neman ku kasance kun san abin da saboda hatta. Mu je mai bi.
من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك.
Wani na mafhumul mukhalafa? Man nasiya salatan falyusalliha idza dhakaraha la kaffara la illa dhalik. Na'am. Man taraka amdan, to shi ga kaman cewa ba zai ma biya sa ka rabu da sallan ne digan ga ma wan mantuwa kai. Wani irin nau'i ne? Wani irin nau na mafhumul mukhalafa? Wani irin nau'i?
من شرط شرط شرط.
Shart.
إيه.
Mantuwa. Muje maybe.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Aha, ina mafhumul mukhalafa?
عدلا.
Adlan, kana cin shi a bisa adalci. An gane, ya halafa da wani shi yasa wanda ya ci kuɗin maraya bisa adalci yayi daidai ko bai yi ba?
Daidai.
Ta yaya ka san yayi daidai? Ta hanyar nutku ne ko dai ta hanyar mafhumu ne? Mafhumu, wani irin mafhumu? Mafhumu muhalafa. To wani irin nau'i ne? Sifa. Ana gane? To kaga haka ake fidda hukunce hukunce. Kaga yanzu abin na fitowa karara da wanga misalai. Muje.
فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Ahan, faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Menene mafhumul mukhalafa? Eh, menene mafhumul mukhalafa cikin wanga nassi ko aya? Na'am, ina ji.
Kar a wuce.
Kada yi me? Na'am.
A saya inda.
A saya. To menene nau'in shi?
Gaya.
Ban ji ba. Gaya. Sai za ka san gaya ne.
Ila.
Saboda ila, ana ga gayan ne ka kai inda aka ajiye. Mu je mai bi.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
طيب، يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Menene mafhumul mukhalafa? Eh, O menene mafhumul mukhalafan wanga aya? Eh, ana ganewa riba, ana ganewa. Tayyib. An gane samar kenan na bai, ana ganewa samar na bai. Ya kai ka gane tunda an haramta riba, kishiyar riba shine me? Ka sadda sayarwa. Muna ganewa, to wannan an baka dama. Muna gane wani irin nau'i ne? Wani irin nau'i ne?
Sifa.
Sifa. Ana ganewa sifa ce. Ana ga muje mai bi. Wa idza darabtum.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Na'am, wani irin mafhumul mukhalafa?
Ne ba ku yi.
Shart ne. An gane, wato yana nufin cewa in dai kun kasance ku ba matafiya ba, mafhumul mukhalafa shi me ake yi? Shi a cika sallah. Kishiyar magana. Amma in ka samu kanka cewa kuna mata, ba laifi ku rage sallolin ku. Mun gane ma'anar magana. Shi aka ba da wani irin nauyi kuka ce? Wani irin nauyi ne?
Shart.
Shart. Sharatin ya kasance kai ba matafi ba ne. Ana ganewa, ko kuwa ba ku samu kanku ƙarƙashin lamarin da ke baku ku rage sallah ba. Mu je mai bi.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Yanzu menene mafhumul mukhalafan wanga aya? In sun zo da shaidu, ana ganewa. Tayyib. Yanzu wani irin nau'i ne? Wani irin nau'i ne na mafhumul mukhalafa? Adad. Adad ko dai sharati?
Sharati.
Sharati ne, ka zo da shaidu. To shaidun kuma shi aka baka adad. Mu je mai bi. Faman turra.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Faman turra gaira bagin wala adin fala ithma alai. Menene mafhumul mukhalafan shi? In an tursasa ka, ana ganewa?
In dai ba tursasa ka ba.
Last one example kenan. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, wa'anda suka kasance sun jefi mata da suka zama muhsanat da cewa sun yi zina, ana ga wanda ba su da hujja, ce Allah ya ce a musu bulala. To menene kishiyan aya? Kishiyan ne in sun zo da shaidu, yanzu ba a musu bulala. Kaga yanzu mun gane in dai sun zo da shaidu ba a musu bulala. Ta wani hanya? Ta hanyar mafhumul mukhalafa. Ana ganewa. To wani irin nau'i ne? Sharati, insha Allah. Sharatin ne shaida. In ba shaida an ma bulala, in akwai shaida ba a ma bulala. Ta wani hanya muka gane in akwai shaida ba ma bulala? Mafhumul mukhalafan ita mun gane abin da kawai muke fahimta nan. Famani turra gaira bagin wala adin fala ithma alai. Ana ganewa. Ba zai zo da ka'ida ƙarƙashin nan ga ya tabbatar da wan almashakkatu tajlibu maza ko kuwa ad-daruriyat tubihul mahdhurat. Muna ganewa. Yanzu kawai abin da muke son mu gane ne, muna fidda hukunci cikin kishiyan fahimtan abin da Allah ya faɗi. Mun gane. Ta hanyar kuma fahimtan kishiyan abin da Allah ya faɗi, ana gane shi ta hanyar adadi, ta hanyar sifa, ta hanyar mai sharati, ta hanyar bigire. Yanzu da Allah ya ce mu yi aikin hajji, walillahi ala nasi hijjul baiti. Menene mafhumul mukhalafan ita wanga aya? Ba yin shi ke tiyaye, ana ganewa. Ake ce ga Kaba. Ya kai ka gane ba yin sabida wani abu? An ba da mai makan, ana ga bigire. To yanzu kaga wanda ya ce ma a an ya je wurin, a shiga ce a'a, mun fahimci bayi ta hanyar mafhumul mukhalafa, domin Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. To baitin nan Allah na nufi da shi Makka kenan. Mun gane ma'anar magana. Abinda nake son kawai mu iya ganewa kenan. Mu je. Ya kare?
Akwai.
Akwai wani bayan. Ina son mu yi wannan she gobe mu zo mu kulle kawaid maza mutafarrika. Mu je nassi mai bi.
نعم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم
Mun yi wannan.
إذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع.
Yanzu mu je thumma atimmu siyama.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Thumma atimmu siyama ila al-layl. Menene mafhumul mukhalafan shi? Menene mafhumul mukhalafan da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al, ku cika azumin ku har zuwa dare? Menene kishiyanta? Kas gabanin dare. Ana ganewa. Wani irin nau'i ne?
Gaya.
Gaya ila. Abinda Allah ke so ne azumin ya kai wannan lokaci. Sauki muje.
إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا.
Aha, mafhumul mukhalafa, idza walaga al-kalb fil ina fagsiluhu sab'an. Menene mafhumul mukhalafan shi?
Idan kare ba ta sanya ba Idan kare ba ta sanya baki ta cikin kwano ba, kada wanke.
Eh? Ba kar ka kawo batun in wani dabba daban. Ana gane ya kai ka gane an kawo wani abu an ba da sifa, ana gane sifa na dabba, muna ganewa. Shi sa yanzu akuya ta taba kenshinka, ana ganewa, ka wanke so bakwai. Ana ganewa. Shi ka ce a to ba ga annabi ya ce zawala, shi mu ce an kawo siffan dabba, kalb annabi ya ambaci. Shi yasa duk abin da ya kasance koma bayan kalb ba kasancewa an wanke kenshin. Shi yasa mafhumul mukhalafa hujja ce. Muje.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Menene mafhumul mukhalafa? Kana iya ka ban ina son ji naka farko. In kana kai me hakkan alal muhsinin. Aha, in kai ba wanga ba ne, kai ba wajibi ba ne a kanka. Ana ganewa? Tayyib. Ana ganewa. Ce sa wani irin nau'i ne? Wani irin nau'i ne? Sifa ne ko shart? An kawo sifa ne, ana ganewa, sifa na wanda zai aiwatar da wannan. Mu je mai bi. Faqatilul
فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Aha, menene mafhumul mukhalafa? Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Menene mafhumul mukhalafa? Aha, ko kuwa me? Kar ku wangan su in dai me?
حد.
In suka komo zuwa ga wanga Allah ba a ana fa. Menene, wani irin nau'i ne?
غاية.
Gaya ila amrillah. Muje.
محمد رسول الله.
Menene mafhumul mukhalafa? Muhammadur Rasulullah. Menene mafhumul mukhalafa?
Wanda ba shi.
Wanda ba manzo, ana ganewa. Tayyib. Yanzu menene, wani irin nau'i ne?
Sifa.
Sifa. Muje.
اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا.
Na'am, wani menene mafhumul mukhalafa? Na'am, in dai ba dare ba ne, ana ganewa. Menene nau'insa?
Zaman.
Zaman, ana ganewa. Zaman na ƙarshe.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Menene mafhumul mukhalafa? In sun wangan ku, ku yake su, ana ganewa. Mafhumul mukhalafa, ana ga menene, wani irin nau'i ne? Almaza an zo da sharati sannan kuma da ma gaya, ana ganewa. Inda masjid hatta, ana ganewa. Tayyib, wayan gane mafhumul mukhalafa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Gobe gabanin mu duba qawaid mutafarrika, shi mu duba ahammu shurutul istidlal bi mafhumul mukhalafa, yaushe ake yi ya kafa hujja da mafhumul mukhalafa, wanda za zo da sharutta daidai huɗu insha Allah. Mun gane. Nan za mu saya da karatu da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.